Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai ba wa Bilal Villa kuɗi sama da miliyan 2. Wata ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren mawaƙin nan, wato Naziru Sarkin Waƙa, ya fito ya ce fa a yanzu ya shirya don ba wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Bilal Villa, kuɗi sama da miliyan 2. Da ya fara da cewa a gaskiya fa shi yanzu Bilal Villa ba shi da lokacin da zai hau masa baiti ko kuma dai ya masa wata waƙa, don Allah ya haƙuri, domin kuwa akwai mutanen da suke ta jira domin zai musu waƙa. To don haka don Allah ya haƙuri ya tara a gaba. Sannan ƙara da cewa amma idan Bilal Villa yana ganin hakan ba zai yiwu ba, to ya zo ya same shi, akwai system ɗin da zai faɗa masa don ya bi domin su fara waƙar. Sannan ya ƙara da cewa tunda yana ganin Bilal Villa ya riga da ya taso da harkar waƙa, to zai ƙara masa jari, inda ya ce kuɗin da shi zai iya kaiwa sama da miliyan 2. To don haka Bilal Villa ya gaggawa zuwa wajensa. Cewar Naziru Sarkin Waƙa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, tun jiya na ga jama'a suna ta tagging ɗina. Akwai wannan yaron nan Bilal. So na bi post ɗin, na ga yana neman alfarmar ɗora mar baiti ne a waƙa, wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace, tunda mawaƙi ne mai tasowa, dai kuma a arewacin Najeriya yake. So duba da ganin hakan ya sa na ci bari in magana, amma da akwai wani ɗan uzuri, kasan kowa yana da nasa uzurin, to ni ma akwai nawa. Matsalar shine da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu. So kuma in ka binciki duk wanda muka waƙa da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka a kan gado, ka ji mutum ya taɓa ka, ya ce tashi. To duk wanda za a waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci kaman aƙalla aka ji ƙaranci dai sai ya haura wata 2, 3 haka da a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in na ce a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome. Za a iya zuwa dan ma kuma insha Allah. Sai ka gaya mun, sai in gaya ma sharaɗan da za ka bi, sai mu yi waƙar. Da dai farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba su ƙasa da 2 miliyan ba, na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin sai ka samu wani sai ku yi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata ta tofa albarkacin bakinta akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yan shi ne ke tattalin na wata mata da ta fito take magana akan Sayyada Sadiya Haruna. Inda kowa dai a yanzu dai ya san abin da yake faruwa da Sayyada Sadiya Haruna. To fa an samu mutane da yawa inda suka fito dai suke ta tattofa albarkacin bakin su akan abin da yake faruwa. Inda yanzu ma muka ƙara samo muku wata baiwar Allah ita ma da ta fito take magana akan cewar gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna ita ma ya kamata ta rage abin da take yi. Sannan ta ƙara da cewa lokacin da Sayyada Sadiya Haruna ta je ƙasa mai tsarki wato Saudiya, an ji ta shiru, amma kuma daga dawowarta ta ɗora daga inda ta tsaya. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya Sayyada Sadiya Haruna shawarar da za ta bata, ya kamata ta daina TikTok ta koma YouTube, domin kuwa YouTube ma suna biyan kuɗi. To don haka fa ta koma harkar YouTube ta ja magoya bayan ta su koma YouTube. Sannan ta ƙara da cewa bai kamata Ba ma ita ma ta kawo Ladungo gidan nan, domin kuwa Ladungo ai matsala ce a gidan nan, cewar wannan baiwar Allah. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, fatan alkhairi kowane lokaci, kowane time da kuka gani a wayoyinku. My name is Helen, Helen Samuel. Jama'a, yau zan yi magana akan Aunty Sadiya Haruna. Saida, Saida, yes. Aunty Saida. Ina kiran ki aunty because I like you. I have respect for you. Not like lesbian, no, because bana so I like you as a person, right? God forbid, God forbid, God forbid. Not that one. I like you as a person because I know you had kids with one person like that, like that. So we have to be careful the way we talk. Da mu yi hankali maganan mu. So maganan aurenki. Aunty Saida Sadiya, na gaji da masifanki, na gaji da surutunki, na gaji da maganganunki. Yau ke ne kika tura voice note, a'a baki tura voice note ba, a'a an yi ce. Aunty Sadiya, I heard one of your voice note da kika ce wai kina son mijinki kamar Nana Khadija yarki, kuma kika ce abun da mijinki ya yi miki yana miki zafin, kin sa kina sallah, you ask God to fight for you. It's okay, but Aunty Sadiya, kin san me zaman aure? Mijinki shi kaɗai yake kwana da ke zai ce miki ke karuwa. Shi kaɗai ne fa yake kwana da ke zai ce miki ‘yar iska. Shi kaɗai ne yake kwana da ke zai ce miki so many things. But za ki sha ruwan haƙuri. Sannan ki ci tuwon forgiveness. You have to forgive him. You've married. Ke riga kin aure. Ke riga kin aure. Kuma kika ce kina son shi. So in kina son shi, in ya miki laifi sai ki yafe mishi. Sai ki yafe mishi, ki yafe mishi. What is there? Eh, ba ke kaɗai bane matan aure. A lot of mata da suke da aure, ki je ki ji abinda mijinsu have called them karuwai. Kuma mijin shi karan kanshi fa ya san tun da ya aure su nobody has slept with them. Wayansu ma ya aure su virgin amma suna zagi. Haka maza suke. To za ki sha roman haƙuri ne, za ki dafa dutse ki sha roman. Haka ake yi da zama aure. Ban yi aure ba, but I can tell you that that is what you need to do. That is why me, I have not married, because I don't know if I'm mentally stable, mentally, emotionally ready in ɗauki irin wannan abubuwan. But tun da ke riga kin shiga, shine shawarar da zan baki. Number two, ki yi monetizing masifanki. Kin gani kwana 2 da kika yi tafiya, kika tafi Saudi, ba mu ji daga wajen ki ba, kina fiskan Ubangiji kina roƙo, kin dawo kuma kika dawo da masifa. In ni ne ke, za ki yi addu'a ki roki Allah, ya Allah, ya Allah, ka bani iko in na ji abu kar in yi reacting, in na ji abu in share kamar bai faru da ni ba. Ya Allah, ka taimake ni. That is the prayer you are gonna pray, my love. That is the prayer that ya kamata ki. Ba wai an faɗa wani abu ki zo ki daki. Don't defend yourself. We don't want to hear anything about you. Episode 1, series 2, episode 3, 4. I'm tired. I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired. I am tired. Please, we don't want to hear anything again. Fix your marriage, stay and stay put, or go and open YouTube account. While you do your masifa, make money from it. Make money from your masifa too. Make your money from your masifa. Earn money, earn money. Okay, okay, my darling. Earn money from your open YouTube. Ubangiji Allah ya miki arzikin jama'a, masha Allah. Let them follow you to YouTube and they should hear your full story. What is going on? Who is like, you don't have to defend you. Do you know how many things I've heard about myself? I have never for one day come out to defend it. People will say, "Helen, you are this. Helen, you are this. Helen, you are." I don't care. I honestly do not care. The only thing I care is a gaban Allah, in aka ce Helen ta yi kaza, is okay. Have you ever seen me come out to defend myself? I will never defend myself. I will try as I pray for grace. I pray for grace not to, for God to give me the grace not to even tanka mutum. I'm a very good snob. If you talk nonsense about me, I will just get you the fuck out of my life. I don't have that strength. But I'm not saying you should be like me. Just go and open YouTube and monetize your masifa. Come and drop episode 1, episode 2, and title it Unscripted Masifa. Unscripted irin ba wai kin shirya script bane, irin unscripted, as e dey hot, dey drop am. You go see YouTube go dey pay you money. You go dey, you'll be rolling in dollars, baby. I know you like money, so do it, okay? I'm tired of you.
Maganganun aurenki ba ki kaɗai ba ne kika yi aure, kuma aure ba kanki zai ƙare ba. Ki haƙuri. Please go and yi haƙuri in your marriage and keep quiet in your marriage.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai ba Bilal kuɗi sama da miliyan 2 bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Naziru Sarkin Waƙa, ya fito yana magana akan wannan shahararren matashin nan, wato Bilal Billa, inda ya fara da cewa a gaskiya fa Bilal Billa sai dai ya haƙuri, ba zai samu yi masa baiti a waƙarsa ba, domin kuwa mutane da yawa sun riga shi. Ya ƙara da cewa dan Allah Bilal Billa ya haƙuri, tun da dai mawaƙi ne mai tasowa, wata ran za a haɗu sai a masa wannan baiti. Sannan ya ƙara da cewa in ma yana wani buƙatan kuɗi, to zai iya bashi kuɗi har sama da miliyan 2. Kun ji cewa wata ta yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke tattalin da na wata mata da ta fito tana magana akan Sadiya Haruna. Inda da fara dai matan nan ta fara da cewa a gaskiya Sayyada Sadiya Haruna lokacin da ta je ƙasa mai tsarki fa an ji ta shiru, amma kuma daga dawo da matsalar ta ta ci gaba da tada ƙura a TikTok. Sannan ta ƙara da cewa dama fa Sayyada Sadiya Haruna bai kamata ta kawo Ladungo gidan. Ta bata wata gagarumar shawara, inda ta ce Sayyada Sadiya Haruna ya kamata ta bar TikTok ta koma YouTube, domin kuwa YouTube suna biyan kuɗi, ya kamata dai ta koma harkar YouTube ta ja magoya bayan ta su koma YouTube. Cewar wannan baiwar Allah. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun.